A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Ai da kin kula Alhaji Nuhu, idan turare 100 kike so wallahi zai kawo miki. Ai na raina wannan abun wallahi.
Madan, ni za a yi wa ladani da a garinmu ma na taho nan.
Ka gaya min me? Mene ne ya faru, Timo?
Ba komai sa.
To yanzu ba ga gwanin ba, me wannan? Ka ci man in ka iya.
Eh, wannan Aminu Eken ne ya je bare ma wani kai da dutse. Yanzu haka suna kemis, Rambo ne fa ya bugo mana waya.
Yara ba ku da aikin yi, eh, sai neman masifa a gari.
Madan, ki yafe. Akwai iroro, akwai furera da 'yan yara kaɗana, abincinsu duk a nan yake, madan.
Daɗin Kowa.
Ka yi haƙuri Alhaji. Daga yau zuwa gobe za mu buga maka kalanda. Abun da ya sa ban buga maka ba shine generator na ga ya ba da problem, shi yasa. Eh. Haka ne. Bẹ́ẹ̀ni. Na yi maka alkawari, wannan shine magana na ƙarshe. Ga shi nan yanzu ina da plate ɗin a hannuna, zan tafi office. Idan na je office zan ba operator ya dora machine. Na gode, na gode. Idan na gama zan bugo maka sai ka zo ka kwashe kayanka. Na gode, sir. Thank you, sir. Stella, menene kuma?
Wannan mutum Salo dole ya bar gidan nan. If not, he will kill me o.
Haba Stella, ka daina irin wannan baƙin magana. A Salo ba zai kashe ka.
In daina faɗar me? Eh?
Ba kyau.
The other day, ya ɗauka abu ya fesa mu a fuska. I almost died. Yanzu kuma ya ɗauka abu ya buga mu a fuska na. And you want the same person to remain in this house? No way. Dole Salo ya tafi o. He must go.
Shi yasa nake gaya maka, Alawiya is a good girl. Whatever I ask her to do, she do it right.
Ai to da wannan banzan Salo ba gwanda Alawiya ba? Yes.
Yanzu kana so Alawiya ya dawo ya ci gaba da aiki?
Yes. Alawiya must come back to this house. And that stupid Salo, he must go. Dole ya tafi.
Iya rigima. Finally, Alawiya is coming back to my house.
Wannan wani
Ƙara mana zage ni. Don me ya gama zage ni? Wai kai wane irin kaya kake ja ne a kunyar kanka yanzu?
Oga, ni fa na gaya ma fa ba abin da nake sha fa. Ko sigari fa ka san ba na sha, oga.
Ba abin da kake sha, ba abin da baka sha, ka tafi ka je ka ɗauki dutse ka ɓare ɗawan nan kai. Eh? Da ya wula ba to.
To oga, ko da ya wulla ai lokacin sa ne ko.
Da ka tafi gidan ɗankan da dan me ya gama, Allah wallahi. Allah, da ka je kurkuku ka ga yadda ake cin gabza. Allah wallahi. Kai na fuskance ka kwanan nan. Nema kake ma ka fi ƴan uwanka ba rashin kunya, ka ba fi su ba, ka ma fi su zaƙewa ba.
To oga, ni fa na gaya ma fa ba abin da nake sha ba. Ko sigari fa na ce ma ba na sha, oga fa.
Ina su Lambo?
Oga sun wulla makaranta mana.
Eh, me yana ka zuwa?
Wai dai makarantar ce eh ko ba ta zuciya ta ne oga.
Ka gani ko? Tabbas hakika yaran nan yanzu ka fi ƙarfi na. Ne ma kake ka fi ƙarfi na yanzu. Amman ko zan gyara ka, zan koya ma hankali. Allah. Allah sai na gyara ma kai.
Lipton ka ce ko? Oh, malam malami, abin da yasa na ce ka zo, gida ba wani mai tsada ba.
Ina jin.
Ɗaki biyu ya ishe ni da amarya ta Alawiya.
Gara ga mutum da wuri. Ɗaki za a nemo ɗakuna biyu ko? Za a nemo ka mai sauƙi kuma sannan mai kyakkyawan wuri kuma sannan ƙari ba nesa ba. Yi mana a ƙware ku.
Yawwa, saboda in yayi nisa zai ringa makara, musamman idan amarya ta tare.
To kaga za a samu duk abin da kake buƙata amma magana babba ka samu kuɗi ka ajiye.
Ba matsala, eh ba matsala.
Yau.
Anthony, da Allah ka juya min indomin nan ta ka ta ƙone mana.
Daɗi, haba Sani, ni daɗi na da kai kafiya mita wallahi Allah. Yaushe na sa taliyan nan baka da haƙuri.
Kana ka biyo wani sai surutu kuke ta yi tun ɗazu.
To ɗan kuma ni ba ƙwarai halin sa zan wuce.
Gashi nan ma bata fara ba. To, au, na sa Sale mai fenti ya kawo min farar ƙasa roba biyu.
Eh. To.
Eh, wadda za a shafa a ɗakuna.
Kai ɗan tuni gafi azarbabi.
Kai ko malam mutumin da aka ba mu budurwa, ai dole ne abubuwa da wuri saboda kada abubuwa su zo su caɓe mu.
Gaskiya ka to kanka damu.
Yawwa.
Ku sana hankalinka. Amma in ci ko za ka da sai sama da ke ko.
Eh to gaskiya ne. Eh gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Amma mun. Yawwa, sai na ji ka.
Ka ta yi lafiya.
Na gode.
A za ka yi insha Allah.
Ke bure, dan rashin imani ba ki ɗebo na kokon ki kamun ba?
Haba mai gida, yo ni ma ban sha ba. Kokon ga baki ɗaya na naira 15, me na sha me ka sha me su ma za su sha eh?
Kai Iroro, ya na ga kana wani muzurai ka bata da aiki kai baka sha.
Ni ba sukari, sai da sukari zan sha.
In ban da Iroro da rigima, yau wani sukari za ka sha koko da shi a ce koko da suga. Ka sha in za ka sha.
Haba mai gida, ai da gaskiya ne wallahi. Yo yaran nan kwana nawa suna shan kokon nan wai amma sugan ma da za a saka a ciki ba za su samu ba.
Ta ya ki ke ce kike zuga shi kurum. Ɗan butar ɗan ɓarar maza mai da kai komai ya huta.
Dan ɓaure fa mai gida.
Na faɗi wani abu ba daidai ba ne?
A'a, baka faɗa ba daidai ba. Komai kai mai gida daidai ne.
Oho, lokacin da na hunturu da yayi, ai ya ɗauke shi kurin a kai shi can a masa shayi, a masa kaciyarsa, idawo fes.
Haba mai gida, to amma dan Allah da Annabi yanzu a rasa inda za a masa yayi kuma sai an kai dan ɓaure?
A? Yoni wallahi in kaciya ba ta ɗan ɓaure mace ban yarda da ita ba. Lokacin sanyi ne za ka zauna a can aiko? Kinga, bari da ke. Wayo Allah na. Kama in kama. Ka zo in za ka sha ka sha kaji.
Haba mai gida. Kokon yaran kuma za ka ya dan Allah mai ka ya kuma mai suwa za su ya a cikin yi. Wai wai yau ba za ka je gidan aikin ba ne ba?
Ina aiki ba na aika aika.
Alhamdulillah.
Allah ya shiga ta malam, ba dai har ka kammala ba.
Alhamdulillah, na ci iya abin da nake da buƙata.
Masha Allah.
Dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna tsakanina da kai.
To, ina jin ka Allah ga wata malam.
Akwai wasu kuɗaɗe da nake tare da su.
Ina jin ka.
To shine nace zan sanar da kai cewa na yanke shawara tunda na ga yanayin zaman namu zai ɗan ɗauki lokaci.
Wannan gaskiya ne.
Waɗannan kuɗaɗe zan yi amfani da su na ɗan dinga juya su domin kada na zauna haka Ba tare da ina ɗan yin wani abu ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan ya yi kyau. To, wace sana'a kake son ka fara?
Har yanzu dai tukunna ban gama yanke shawara ba.
To, masha Allah. Allah taimaka.
Amma amin.
Allah taimaka. Ya yi kyau.
To, kamar da yadda bayani ya gabata akan maganar Bayajidda, muka fahimci yadda Bayajidda ya zo da yadda kuma abin da ya rabo shi da inda ya soma sauka bayan inda ya fara zama ɗin, kuma mun ji yadda aka yi ya baro inda ya fara zama ɗin da inda ya taho ya zo har ya kashe macijiya. Bayan kashe macijiya kuma ya samu nasarar auren sarauniya Daurama, suka haifi 'ya'ya, ma'ana Bawo da Karambari, waɗanda su ne asalin Hausa bakwai da Banza bakwai, ma'ana sarautun nan na Hausa guda 14 da Banza bakwai, ko da yake yanzu an gyara ana cewa 'yan uwa bakwai. To yanzu za mu san su a rubuce waɗannan garuruwa. Waye maganan nan? Idan ba a fito min da wanda ya yi maganan nan ba yau sai ƙarfe 6 za ku tafi gida.
Sa ina ga fa daga waje ne fa.
Me daga waje? Bulala goma goma duk zan muku idan ba a fito min da wanda ya yi ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Na san wanda ya magana.
Waye? Faɗa min shi.
Kai, ka ji hanyar nan za ta mai shari?
Stand up! Me haka?
Malam, wallahi shari take mai.
Kai, Badaru, me ya sako bakinka a ciki?
Allah shari ne.
I will punish you all!
Kai, malam.
Zo fita, fita, mu je staff room. Fita, fita,
Shari fa take fa.
fita,
Shari fa take yi fa malam.
fita mu je. Mu je staff room. Mu je. Fita mu je.
Ke, wato ke mara kunya ce ko? To, za mu haɗu rabu da ita.
Sannu mama.
Na ana magana.
Wa yake magana, Binta?
Antis Alawiya ne.
A'a. Yau madan ce a gidan namu?
Eh mama.
Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Binta, ɗauko mata tabarma ta zauna.
Na'am.
A'a, babu damuwa mama, zan saya nan.
A'a, tsayawa kuma har yaushe? A dai ɗauko miki.
A'a, ba damuwa.
To Binta, ɗauko mata kujerar can.
Mama, da baki damu kanki ba da zan tsaya nan fa ba komai.
A'a, ba komai wallahi.
Ka na gode.
Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Yawwa.
Eh, dama na zo ne na so ganin Alawiya.
Alawiya kuma? Ina fata dai lafiya.
Ah, mama lafiya lau, ba wani matsala ba ne. Na dai zo ganin ta saboda maganar aiki ne mama.
Ta fita.
Ta fita mama?
Tana nan baya gidan su ƙawarta Fauziya, ba nisa te ba.
Kuma gashi gaskiya ina son ganin ta.
Ba damuwa. Binta, sauri gidan su Fauziya ki gudu Binta ta, kin ji?
Na'am.
Ki ce wa yaya ku ta zo, antinta tana kira. Sauri Binta ta. Ko gaisa ma ba mu ba madan, muna ta surutu.
Gaskiya mama.
Ina kwana?
Na kwana mama.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Eh, sannu.
Kin ga dai wasa wasa muna tafiya har na kusa kawo ki gida Alawiya.
To kin ga, ki koma daga nan. Idan na gama karantawa sai in aiko maki da su.
Alawiya, ki karanta da wuri ki dawo da su. Kin ga ko na biyun fa ban karanta ba na baki. Kawai dan dai kin takura ne wallahi.
To kin ga idan ba ni da aiki, a rana ɗaya ma zan iya gama karanta na ɗaya. In ya so gobe sai in shiga na biyun.
To Allah ya yarda.
Amin.
Yau wace rana za mu rabu baki mun zancen mutumin ba.
Kin ganki, kin ga mun rabu ne ba maki maganarsa ba?
To yanzu dai ina aka kwana? Ba ni labari in ji.
Ai abin sai ƙara haɓaka yake baki sani ba. Ya ma kawo min wani turare mai mugun ƙanshi.
Allah?
Wallahi.
Ya wai ki zo in ce inna.
Lafiya?
Maman Fiola.
Kina nufin Stella?
Haba Alawiya, don me yasa ba kya so ki dawo gidana aiki? Eh? Don Allah ki hankuri ki dawo. Kin ji?
Gaskiya madam, ba zan iya dawowa ba, saboda yanzu na samu aiki a shagon Zubi. Idan na iya, ni ma ina so in tsaya da ƙafafuwana, in daina zama a ƙarƙashin wasu.
Please and please Alawiya, I'm begging you. Come back. Ki taimake ni mana, ha? I beg.
Ba zan iya ba, anti.
Mama, don Allah ki taimake mu ma Alawiya magana. Don Allah ta dawo gidana.
Madam, ki yi haƙuri. Tunda har ta ce ba za ta yi ba, ni gaskiya ba zan tilasta mata ta je ta yi aiki a inda ranta baya so ba. Ki yi haƙuri.
To dama aikin a kyauta za ki min?
Madam, kin manta sadda kika yi min kora da hali? Kika yi min korar karnuka? Kika ce na ɗaukan miki waya?
Ki min shiru a wurin. Eh? In ba sata waya kina kika ba, don me yasa zan kama waya na hannunki?
Ke madam, dakata. Ni ban haifi ɓarauniya ba. Kar ki ƙara cewa ta sata miki waya. Alawiya ba ta ɗauka miki waya ba. Ki je can ki nemi wayarki inda kika batta.
Alawiya ɓarauniya ce. You are a thief. In ba ki saki waya ba, don me yasa zan gashi hannunki? Na faɗa kuma na kara faɗa. You are a thief. Ba wanda ya sani kuma ni na faɗa.
Alawiya.
Na'am.
Ki shiru ki rabu da ita, kar ki daka ta tata. Ki yi haƙuri. Kin gane ko? Kar abin ya zo ya zama rigima. Ki rabu da ita.
Me ya kawo wannan ƙetare cikin gidan nan a take wani gaggaya mutane magana eh sarranta ne? Me ya kawo wannan ƙetare cikin gidan nan a take wani ɗaɗɗaga mutane murya ne eh? Ke idan ba ki da gidan nan ba zan miki mahaukaci rashin mutunci, kin gane ko?
Kai Aminu. Bari, yi haƙuri kaka buga mata. Ƙyale ta, rabu da ita.
Ki fita daga cikin gidan nan in ba ka zan miki mahaukaci rashin mutunci wallahi tallahi.
Ina maka magana, ka rabu da ita.
Wannan ma gida ne?
Gida ne tunda hakin zo neman alfarma kuma baki samu ba. Ka yi haƙuri, rabu da ita aji.
Amma wannan yarinyar za ta dinga zuwa cikin gidan nan tana mana rashin mutunci kuna ƙyale ta.
Aje. Yi haƙuri. Allah zai haɗa ta da daidai ita. Ku yi haƙuri dan Allah. Ku yi haƙuri ku sha ruwan sanyi, zauna. Zauna. Ɗauki je ka ɗaki je ka.
Wato mu za ki yi wa munafurci a makarantar nan ko?
Nayi. Haka kawai mu da bayin laifi ba mu da duka, wallahi ba zai yiwu ba.
Yanzu ma baki komai ba, amma wallahi sai kin raina kanki, sai kin gane ƙwaranki. Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wai ku Badara kun zata kowa tsoron ku yake ji a cikin ajin nan ne?
Rainin hankalin yarinyar nan ya fara yin yawa a makarantar nan, amma wallahi sai mun koya miki zama. Za ki gane. Za ki san kin taɓo wuta.
Ka share wannan yarinyar. Ba dai ta sa an dake mu ba, to za mu haɗu a area. Bat, wata kawai ga sit ku zauna.
Kamal, ɗan dakata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kallon baka da yamma. Baka da yamma.
Malam Kamal, waɗannan kayan da kake sakawa, wai baka da wasu kayan ne sai su?
Akramakallahu, ba ni da wasu kayan sai waƴannan. Yanzu ma haka da na ɗebo ruwa zan shiga wanka ne dama yadda nake yi, in na shiga wanka sai na wanke su. In suka bushe sai in saka na fito. Ba ni da wasu kayan sai waƴannan, akramakallahu.
To abin da za a yi, idan an jima kaɗan, ka shirya mu je inda ake sayar da kaya domin ka zaɓi kayan da kake so.
Na gode akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ai ba sai ka yi godiya ba. Abin da ya kamata a yi maka ne, aka yi maka. To me abin godiya? Tashi je ka.
Madan, sannan zuwa.
Kai, ka kauce mu, bana son ganin ka.
Haba madan, ba ki san gani na? Dan Allah ki yi haƙuri.
Mu za mu dan Allah.
To in dai hanya ce madan, ga ta nan na baki. Oyo Allah. Madan baki ji ba.
Menene kuma?
Na ce ya fuska.
Menene fuska?
Akasin da aka samu jiya a fuska ki, na ce a fuskar taki.
Menene kana faɗa?
Saboda jiya na ce da na buga miki wannan abun a fuska, na ce yaya fuskar kuma?
Oh. Da gangan kai kenan.
A'a, haba madam.
Ba da gangan ba, ai ba za ka tuna shi ni yanzu ba.
Wallahi tallahi ba da gangan ne ba madan. Sabata hannu ce. Ina zan bige ki da gangan madan.
Idiot.
A umbiyo ki.
Ya ne?
Lafiya lau, ya gari ne?
Ce ma yanda ka je na ganka haka.
Wallahi in gaya ma, ina gida ina kwance a guna. Saboda ni tunda muka gama exams bana zuwa ko ina idan kwanta. Yanzu ma ba dan kai ka zo ba wallahi ba zan fito ba.
A kana da gaskiya?
Wallahi.
To ka san wani abu ne?
Ya aka yi?
Dama wannan ba ne ka wani am jiya na ga ina ma magana Timo. Sai na kana wani ɓacin rai kana cewa wani a wai kai ga zance ga magana. Shi yanzu zan ji me yake faruwa?
Guy, bari. Wallahi Timo gani nake yi criminal ne.
A wani gaske ko da wasa?
Wallahi ya sa ma wasa ina gaya ma mutum criminal ne kana ce mu wai wasa. Wallahi criminal ne. Ka sa abin da yasa na ce ma haka?
A'a sai ka faɗa.
Saboda ina tare da Timo. Wani ya zo yana kiran sunan shi da wani irin suna wai ko Ezekiel ko waye?
Ezekiel?
Wallahi sunan da ba mu san Timo da shi ba. Sannan gayan yake cewa wai ai Timo kisan kai yayi shi yasa ya baro garin da ya baro.
Ka tabbatar?
Wallahi.
To da matsala kenan. Ka san me ya kamata mu yi yanzu?
A'a.
Yanzu abin da za a yi, mu je da kai yanzu sauri mu nemi Timo. Yan sauran kuɗaɗenka da suke wurinsa mu karɓo su, saboda nan da yan kwana kaɗan zaka ji an ce an kama shi ko kuma ya shiga uku.
Kuma wallahi ban yi wannan tunanin ba. It's true.
Da gaske.
A to yanzu abin da za a yi ka gane, bari in shiga in dan canza kaya in ya so mu ci.
To yi sauri, yi sauri, ina jiran ka.
Eh, bari in canza kaya.
Kun san me zai faru? Eh?
Sai ka faɗa.
Dole ne na koya ma yarinyar nan hankali. Dole ne na koya mata hankali. Dan ta riga ta gama raina mutane. Eh, ka duba fa haka fa ta ma yake fa ya ce ta tashi, ta tashi masa da gun zama. Yarinyar nan take tashi ta raina masa hankali, sannan mu za ta juya ta koma kanmu ko? Eh?
Ka san me? To ai na san hanyar wuce wasu. Kawai zuwa za mu tare musu hanya. Allah wallahi mu sa Rambo da Anaconda su ɗaga mana ita. Mu zane ta.
Kada Allah malam kai mana shiru. Mu zane ta. Kai ka san muna taɓa wannan yarinyar za ta koma makaranta ta yi reporting ɗinmu.
Wannan duba wannan.
Kalla can ba ma na dan wala ba ne ba. To me? Ba kankari dai a kore mu daga makaranta ba, an kore mu shikenan.
Shikenan fa. Wizi ka zo da dabara, wannan haka yake, wannan gaskiya ne. Rambo, kai za ka riƙe min ita. Ka ji? Ka riƙe min ita.
Wallahi Wallahi sai na ɗaga ma ita.
Tana zuwa ka riƙe hannunta. Ka ɗaga min kafa hannunta Anaconda. Kai kuma kafafunta za ka riƙe min. Wallahi sai mun zane ta.
Ɗaga ta.
Zane ta za mu yi. Ka ji? Mu rama dukan da aka yi mana.
Kana gama cika aiki ne.
Na biyo bayan ka ba. Na biyo bayan ka. Wallahi yau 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 ɗin nan za ta tan ita ramon kwari ce.
A gwanda kaddamar mata.
Allah Allah mu ware da
Ta karamar kwaruwa ce.
Sai mun tattaɓa ta wallahi.
Allah.
Zo mu wuce.
Yarinya sai iya yi da rashin kunya.
Zo mu wuce ba ta da
Assalamu alaikum.
Barkan ku dai. Na gajiya. Alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Masha Allah.
Mun zo wajen Timo ne kuma kamar ma baya nan ko?
Ba ku da labari ne?
A'a, labari.
Me ya faru?
Wani abu ne faru?
Ai mutumin naku ya tashi. Nayi ya gaya min dalilin tashin nasa yaƙi.
Ya tashi?
Ga maciji ai ba a nuna ja. Ku zo ku duba. Babu komai nasa cikin shagon. Ashe kuma bai gaya muku ba.
Ina kuwa? Wallahi dakta bai gaya mana ba.
Amma gaskiya bai kyauta ba tunda bai faɗa muku ba.
Shikenan. Yanzu da Allah dakta, ko za mu samu wata lamba da za mu iya samu, saboda lambar da nake da ita ba ta tafiya kwata-kwata, na yi ta gwadawa.
Ni ma dai wannan lamba ce nake da ita. Na kira shi, na kira shi amma bata shiga ba.
Shikenan, mun gode.
To ba damuwa.
Mun gode, mun gode.
To madalla, madalla, madalla.
Kawai ya za mu yanzu mu karasa masallaci, kaga lokacin sallah.
Mai sallah. Yanzu lokacin sallah ma ya garanta masallacin.
Bat, ka san me zai faru? Yarinyar nan kai za ka fara zane ta.
Kana gamawa kuma sai ka ban belt ɗin in ƙarasa.
Na sani ai Wizi. Kun gane Anaconda Rambo tana zuwa ku riƙe min ita. Kamar yadda na faɗa muku, ku riƙe min kafafunta da kyau.
Wannan ba matsala ba ne.
Kun gane?
Aga
Mu zuzzuba mata wannan bulala za ta sha bulala.
Yawwa ga su nan.
Masha Allah.
Ƙananan munafukai, ƙananan yanyan. To yanzu wa muka kama?
Ka gani dai Wizi babu ruwa.
Kai mana shiru kirfe mutane ba ke ƙaramin mara kunya. Eh?
Dan Allah rufe mana baki ko so kike mu haɗa da ke an raina hankali.
Ba ki da kunya ko? To yanzu za mu koya maki hankali munafuka ko? Kina munafurcin mu. Me kuke jira ne ku riƙe min ita? Me kake?
Allah. Me kake jira ne wai?
Me haka? Me haka da ce? Me ya faru?
A yaran makarantar mu ne assignment za su ba mu.
Shine kuma kuke nema ku damƙe su kake cewa wai abin nan wani asame? Eh?
Wai saboda sun yi wa malam rashin kunya a aji na faɗa shine za su dake mu.
Kai Badaru, malami kuke rashin kunya? Ashe ba ku da hankali ban sani ba?
Muna da hankali mana.
Kai yi man shiru. Ko ku tafi ku je. Je. Yaran banza yaran wofi. Mu je dama gidan ku zan je yanzu. Ga kayana nan zo mu je ka ɗauko mu. Kama mana. Kama. Mu je. Mu je da ce ma. Muna. Yaran banza yaran wofi. Iska.
Gaskiya. But an mai 2-0
over 0-0.
Allah.
Oga. Oga. Na ce in kama ɗan ruwa ne?
Ba na son ruwa. Ka ba Rooney mana, a? Kamar ya sani.
Oga, na ce ko ɗan abin nan mai kama da farau-farau na cikin faranji za a kawo maka. Ka ɗan sha mai zaƙi-zaƙi.
Kai salo rabu da ni. Idan na kallon wasan Manchester United ba na so a riƙa yi mu magana. Ba na so na sa komi. Hey!
Yo madan ko kina aka kawo ruwan?
Don Allah rufe mun baki. Talk too much.
It's a goal! Goal! Wow!
Ah!
Kai ma masoyi Manchester United ne?
Ina son masa da fetur.
Ni ban sani ba. Zo na kujera ka zo na. Ni ban san kai fans Manchester United ba.
Na ce ita madan ba ta son masa da fetur ɗin ne?
Wato kai Badaru, mutanen kirki sun yi nan dama, kai kuma kayi nan hagu, kaga kun yi hannun riga kenan saboda rashin mutunci irin naka.
Kawu Bala, kamar kullum abin da na saba faɗa shine yanzu ma zan faɗa. Al'amarin Badaru sai haƙuri, mu ci gaba da yi masa addu'a Ubangiji Allah ya shirye shi, illa iyaka.
A'a, da ba dan Allah ya kawo ni wurin nan ba, da Allah ne kaɗai ya san rashin mutuncin da yaran nan za su yi.
To shikenan, sai mu ɗaga hannu mu wa Allah godiya. Tunda Allah ya sa dai wannan al'amari bai kasance ba. Allah kuma ya sake tsarewa. In Allah ya babu abin da za mu gani sai alkhairi.
Kai Badaru, abin da nake so da kai shine kai wa kanka ƙiyamun laili. Ka fahimce ni ko? Tun lokacin nadama bai zo maka ba. Annadamu nadama alama fata. Kana ji na ko? Eh?
A'a. Bala?
A'a, can sa.
Yawwa. Kai ne a gidan?
Ni ne.
Madalla. To ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Ina wajen su gogoji?
Lafiya kalau wallahi.
To madalla.
Lafiya lau.
Madalla.
Ai duk sun ce a gaida ku.
To madalla.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Za ka bani hanya kusa na sa gaba na yi bol da kai.
Maganin bawa.
Waye nan? Waye?
Ni ne nan ya go!
Abincin nawa? Saboda tsaba wulakanci da cin mutunci shi zaka min bal da shi?
Ya haƙuri, wallahi ba da gangan ne bal da shi ba. Kafa ta ce na riƙe ta, na riƙe ta, wallahi ban san ta da ka ba.
Ula'ika ala hudan min rabbihim.
Wala'ika
Ula'ika ala hudan.
Wala'ika wala'ikun.
Ula'ika ala hudan min rabbihim.
Wala'ika ala hudan Min rabbihim.
Wa ula'ika wa ula'ika humul muflihun.
Wa ula'ika Wa ula'ika Humul muslihim.
Muflihun. Yawwa, gyara nan, ɗauri ne ba kisra ba ce. Yawwa. Yawwa. Maza ka je kai ta darasi har ya zauna a kanka.
Akramakallahu, barka da Barka da.
Yawwa Kamalu. Dama ina son ganin ka. A ina ka samu waɗannan kayan da ka sanya a jikinka?
Akramakallahu, dama Malam Rabe ne ya ɗauke ni ya je kai ne ya saya min kala bakwai. Har ya ban kuɗi ma ga su, ya ce na riƙe a hannuna.
Yanzu shi wannan mutumin da ka je ka jajibo mana, kai kanka baka san daga inda ya fito ba. Ina ƙoƙarin in raba ka da shi amma kana shishshige masa. Saboda haka ba wai na hana ka mu'amala da shi ba ne. Ka gane? Ka san yanzu mutane ba a saurin amince musu, musamman mutanen da ba a san su ba. Yanzu duniya ta lalace. Idan kana iya tuna watannin baya, akwai wani mutum da ya zo daɗin kowa, ɗan damfara da siffar malamai, ya yi ta damfarar mutanen garin nan, sai daga baya asirinsa ya tono. Kuma da kake ganin na barka a haka cikin tsimma, ba wai ina son riƙa ganin ka cikin tsimma ba ne. A'a, so nake ka bar waccan shigar da kake da bata dace da kai ba. So nake ka koma shigarka irin wadda ta dace da kai. Saboda haka ka kula, ka san abin da kake yi, ka rinƙa yin abinka da tunani da hangen nesa.
Insha Allah akramakallahu za a gyara. Insha Allah za a kula.
Ka je ka ɗau allonka, ka je ka yi darasi.
Na gode akramakallahu. Allah ya saka da alheri.
Wallahi yau ba zan haƙura ba sai an biya ni ɗan wake na ko a biya ni kuɗin ɗan wake na. Ta ija. Allah ban ji zan iya ba. Haka kawai.
Lafiya, me ya haɗa ka, me kuma ya haɗa ka da wannan masifaffiyar matar iye?
Ke to san masifa, ni ban san shi ba.
Tsotsayi ne wallahi, wai daga dangan na kafata ta da ke kwanan ɗan wake ya bare, shine fa wai take ta wannan abun.
Garin yaya kuma haka mai gida?
Yo na gaya miki kafata ce, tsautsayi ne. Kafa ce, ina riƙe kafar, ina riƙe kafar yadda ta je ta daki kwanan.
Ni fa na gaya maka sallau, wallahi sai ka biya ni ɗan wake na ko ka biya ni kuɗin ɗan wake na. Ni kullum a haka zan ƙare, kullum a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ta ijan, wallahi ba ku isa ba.
To tsaya ki ji. Ba wani bala'i da za a yi, maslaha za a yi. Falera, ina garin kwakin nan guntun nan ɗauko a bata.
Garin kwaki mai gida, ai ba mu da komai cikin ɗakin nan.
Ni guntun garin rogo, Allah ya kiyaye. Wallahi ba zan sha garin kwaki ba. Ni fa sallau ka biya ni. Ka biya ni fa kuɗi na fa.
Kai kuma ba za ki bata haƙuri ba, kin tsaya sai ka ce sunduki?
Wallahi ba haƙurin da zan bayar. Ai ko me ya faru a gidan nan laifinka ne. Kai kake ja mana magana da cin mutunci a cikin gidan nan.
Da ya kiyaye da haka ba ta faru ba.
Duk wannan ma ba ta faru ba saboda ƙasa ba ta haɗe ba. Nan wannan ɗan waken na nawa ne?
150 ne.
150?
Ras kuwa na 150 ne.
Wannan ɗan waken?
Kwarai da gaske.
Yo, kwanan rogon ma nawa ne?
Kai ka damu da kwanan rogo, ni ban damu da shi ba. Kuɗin ɗan wake na kacal na damu da shi. Kaga ko ka biya ni kuɗin ɗan wake na ko kuma wallahi a gidan nan ka sha mamaki.
Ayo mamaki ai na gama shan sa. Tun daga wannan ɗan waken da aka ce 150, abin mamakin ya isa.
Oh. Kwarai. A biya ni kuɗi na, ehe, a samu zaman kalau.
Kirga nan.
Saura ₦5.
To na ci arzikin biyar ɗin, ko ba zan ban nan arzikin nan ci arzikin biyar.
Ka ci sa'a kuɗin nan sun fito a jikinka. Da ba haka ba a gidan nan yau, ni da kai ne.
Ikon Allah, 150 zuwa.
Yanzu mai gida, da wannan kuɗin a jikinka, amma ka bamu da hen garin kwaki ko sukari babu.
Na ba kuɗin, na ce na ba kuɗin. Ni wannan ma wallahi ba zan yi asara ba, asara ba ta hauni ba wallahi. Allah sai na fanshe wallahi tallahi, ba zan bari haka ba.
Goje.
Allah ya taimake ka, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya biya maka bukatunka duniya da lahira.
Amin, riƙe nan tukuna. Kana ji na da kyau? Wannan tikitin jirgin ka ne.
Eh?
Gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 11 na safe za ka tashi. Kana ji na da kyau? Na san za ka buƙaci kuɗi saboda bukatunka na yau da kullum, kana iya amfani da wannan kuɗin. Amma ka saurare da kyau. Goje, ba na so a samu matsala.
In Allah da ba za a samu matsala ba mai gida.
Kar a samu matsala.
Billahi lazi ba za a samu matsala ba.
Goje,
Mai gida.
ina ƙara jan kunnenka. Kar a samu matsala a wannan tafiyar.
Wallahi mai gida na baka garantin wallahi ba za a samu matsala a wannan abin ba.
Ka ji na gaya maka? Saboda haka gobe sai ka shirya ka zo nan wurin mai ban kwana.
Na gode mai.
Zan je in ci gaba da wasu abubuwa.
Na gode mai gida.
Ka kula da kyau fa.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Idanuwan nan na shekaru bana ɗaiɗai 25 ba na ganin gari yaro. Kana nufin kenan yanzu ni ma zan iya zama in ga warai?
Za ki shaƙi naira a gurina.
Alawiya, happy Christmas. Ga happy Christmas naki na kawo miki.
Ni ma ba mugun baki ne mata ba malam. Kawai dai ina iya bakin ƙoƙarina ne na in ga na tunasar da kai.
Ba na buƙatar tunatarwar taki. Sai ki samu turmi ki zo ki zauna ki rinka karanta man hadisi.
Baƙo kuma? Wani irin baƙo?
Daɗin Kowa.